Wa azabil qabr, da azabar kabari, da azabar kabari, azabar kabari abinda yake cikin kabari na kunci da duhu da gudumar mala'iku da harbin kunama da saran maciji da dukkan wani nau'i na azaba. Yana neman Allah ya tsare shi daga wannan, ko kuma ya tsare shi daga mimma yujibu azabal qabr, ya tsare shi tun anan kada yayi abin da zai jawo masa azabar kabari, kamar rashin kula da ɗahararsa, kamar annamimanci, gulma, kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi dan Abbas lokacin da annabi ya zo wucewa ta gaban wasu kaburbura guda biyu, ya ji ana musu azaba, innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzaban fi kabir bal kabir, amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl wa amma al-akhar fa kana yamshi bin namima. Annabi ya ce waɗannan masu kaburburan guda biyu ana musu azaba, kuma abinda ake musu azaba a kansa ba babba bane. Annabi ya ce a'a, babba ne, ba babba bane, ma'ana bai yi girman da ba za su iya kare kansu daga fada cikinsa ba, abu ne mai sauƙi su kula da abin, amma kuma babba ne saboda barinsa ko sakaci da shi ga abin da yake haifarwa. Ɗayansu baya kula wajen tsarkinsa, zai tsarki ya samu ya sa wandonsa najasa ta ɓata sai je haka zai shiga ibada. La yastatir min al-bawl, baya kula wajen tsarki da fitsarinsa, ana baya kula da ɗahara. Wa amma al-akhar, ɗaya kuma kana yamshi bin namima, tun ne mai yawan yawo da gulma, ya je gun wannan ya ziga wannan, ya je kuma ya koma ya ɗauki maganar wannan ya kai ma wancan. Wannan cutar tana nan cikin 'yan siyasa, musamman 'yan jagaliya, 'yan jagaliyar siyasa. Wani ma sana'arsa kenan, a kullum in ya fito sai ya je wajen mutane 10 aƙalla, kowanne kuma zai kai masa labarin da yake so ya ji na abokin hamayyarsa da zai ji daɗi in ya zo tashi ya bashi wani abu. Daga nan kuma ya matsa kusa ya je gurin wani, shi ma ya kai masa wasu labarai na ƙarya da gaskiya ya gaya masa don ya ji daɗi, shi ma in ya tashi tafiya ya bashi wani abu. Haka zai yi ta zagayawa a rana, da haka zai haɗa kuɗin cefanen gidansa. To wannan yana daga cikin abin da yake jawo azabar kabari, yana daga cikin abin da yake jawo wa mutum azabar kabari. Shi yasa malamai suka ce anan da annabi ya nemi tsari daga azabar kabari, ko dai ita azabar nau'ukan azabar kabari din, kamar duhun da yake cikin kabari, da kuncin da yake ciki da kabari yake da shi, da kunamu da macizai da guduma ta mala'iku, wanda yana cikin azabar kabari, ko kuma yana neman tsari daga abin da yake jawo azabar kabarin, laifuffukan da mutum zai riƙa yi a nan duniya a dalilin su kuma ya haɗu azabar kabari. Ana binne shi aka juya shi kenan, ya shiga uku, ya shiga tasko, ya shiga cikin wani kukumi da bai san ranar fitarsa ba kuma. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu sun karu akan waɗancan takwas, sai suka zama tilka asharatun kamila. Bayan waɗancan takwas ga alharam ga kuma azabul qabr. To daga nan sai annabi ya ci gaba da wata addu'a ga kansa, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'a dan ya ƙara wa kansa ganin girman Allah da tsoron Allah, ba dan yana da wata cuta a zuciyarsa ba da aka bar masa yake neman a magance masa ita ko kusa. Zuciyar annabi tsarkakakkiya ce, Allah ya wanke masa ita tatas. To amma yana yin haka dan ya ƙara ganin girman Allah, saboda shi roƙon Allah kadai ibada ce. Ko ba komai ba ka roƙi Allah alama ce da take nuna kayan da kai bawansa ne kuma mai buƙata ne a gurinsa, kuma za ku gushe ba kana wannan buƙata. Kuma sannan dan ya sunnanta wa al'ummarsa da zama sunna ce su ma su tsaya da irin waɗannan addu'o'i ba dare ba rana don su samu kariya.